Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Tunda aka fara tafiya da Minal, Ahmad yake binta da kallo, yayin da Minal ɗin ma shi take kallo tana sakar masa murmushi har aka fita da ita daga ɗakin. Cike da rashin laka, Ahmad ya fito daga ɗakin ya nufi inda su Mami suke zaune. Shiru kowa ya gurin saboda kowa da irin abin da yake cikin zuciyarsa tare da fargabar operation ɗin da za a yi wa Minal. An ɗauki sama da minti 30 da Minal a ɗakin operation, yayin da hankalin Ahmad ba ƙaramin tashi yayi ba jin shirin yayi yawa. Tun yana iya daurewa har ya kasa jurewa, ya matsa kusa da maminsa ya jinginar da kansa. Mami wacce ita ma dauriya take yi, amma ganin halin da Ahmad ɗin yake ciki yasa jikinta ya ƙara yin wani irin sanyi. Hawayen da ta ji yana sauka a kan shoulder ɗinta ne yasa ta yi saurin ɗago kan Ahmad ɗin. Kallo mai cike da tausayi Mami ta yi masa kafin ta fara yi masa magana cikin lallashi da cewa, "Ahmad, you have to be strong. You are a man. So dole ne ka sa wa kanka confidence. Ahmad, addu'a za ka dinga yi mata. Insha Allahu za a yi nasara a wannan operation ɗin." Limshe idonsa Ahmad ya yi kafin ya buɗe ya kalli Mami ya ce, "Mami, Minal." Mami ce cikin kwantar da murya ta ce, "It's okay Ahmad, babu abin da zai samu Minal insha Allah. Addu'a ya kamata ka dinga yi mata. Yanzu ka je ka yi alwala ka tafi masallacin asibitin ka yi nafila ta biyan buƙata tare da yi mata addu'o'in samun nasara akan wannan aikin." Ahmad ba tare da yayi magana ba ya tashi jiki a sanye ya nufi masallacin cikin asibitin. Ko da Ahmad ya ɗauro alwala ya shiga masallaci ya tayar da sallah. Bayan ya idar ne ya dinga jero wa Minal addu'o'i na samun nasara kafin ya buɗe Alƙur'ani ya karanta wasu surori daga ciki. Sai da Ahmad ya ɗauki wasu lokaci a masallacin kafin ya tashi ya koma gurin da su Mami ke zaune. Ganin su jingun jingum ya ƙara tabbatar masa da cewa har yanzu babu wani labari game da Minal. Tun san da ya yi musu sannu ya nemi guri ya zauna ya sankwarr da kansa, bai ƙara sanin tunanin da yake yi ba. Sun ɗauki wani lokaci a zaune yayin da har yanzu Ahmad bai san halin da yake ciki ba. Jin tashin su Ummi ne ya sa shi ɗago da kansa, wanda ya yi daidai da fitowar ɗaya daga cikin likitocin da suka yi wa Minal operation ɗin. Cikin hanzari Ahmad ya miƙe tare da zuba wa likitan ido har zuwa sanda likitan ya ƙaraso gurinsu. Ummi ce ta yi saurin taron likitan da cewa, "Doctor, ya ake ciki?" Murmushi likitan ya yi kafin ya ce, "Alhamdulillah, mun yi nasara operation ɗin da aka yi wa daughter ɗinku, mun ciro mata baby boy. Yanzu za mu fito da ita mu kai ta ɗakin hutu." Mami ce cikin fara'a da farin ciki ta ce, "Masha Allah, ina bebin yake?" Doctor ne ya amsa da cewa yana ciki, idan aka gyara shi za a kawo muku shi. Yaya Aliyu kuwa banda fara'a babu abin da yake yi. Ahmad wanda sai a lokacin ne ya dan samu nutsuwa a cikin zuciyarsa ya ce, "Doctor, ya matata take?" Murmushi doctor yayi ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Relax, matarka tana nan lafiya." Wani murmushin jin daɗi ne ya subuce a fuskar Ahmad jin Minal babu wata matsala a tattare da ita. Ummi ita ma murmushin ta yi saboda jin abin da likitan ya faɗa. Mami ce ta kalli Ahmad da fara'a a fuskarta ta ce, "Congrats son, yanzu ka zamo baba." Ya ce, "Thanks mami." Nan Ummi da Yaya Aliyu suka yi wa Ahmad barka, ya amsa cikin farin ciki. Mami ce ta fara tsokanarsa yayin da Ahmad ɗin in banda murmushi babu abin da yake yi. Ba ɗauki wani lokaci ba aka gyara bebin aka fito da shi gurin su Mami, yayin da Minal aka canja mata wani ɗakin. Tun da aka fito da bebin Ahmad ke bin sa da kallo yayin da wani farin ciki ke da baibaye shi. Mami ce ta fara karɓar bebin ta yi masa addu'a kafin ta miƙa wa Ummi bebin. Ummi ta karɓi bebin ta saki wani murmushi ganin yadda bebin ke kama da Minal. Ita ma Ummin addu'a ta yi masa kana ta miƙa wa Yaya Aliyu. Ahmad kuwa sai bin bebin yake yi da kallo yana ƙara yalwata murmushi. Ganin hakan da Ummi ta yi ne yasa ta ce Yaya Aliyu ya miƙa wa Ahmad bebin. Yaya Aliyu ne ya miƙa wa Ahmad bebin yayin da ya saurin karɓarsa. Gaba ɗaya gurin dariya aka yi ganin abin da Ahmad ɗin ya yi. Shi kuwa murmusawa kawai yayi. Ido ya zuba wa bebin ganin yadda yake kama da Minal sosai yayin da wani irin ƙaunar bebin ke shigar kowane sassa na jikinsa. Ƙara hugging ɗin baby yayi tare da yi masa kiss gami da cewa, "Welcome to the world my baby, your daddy love you so much." Mami ce ta watsa wa Ahmad harara ta ce, "Ahmad, baka da kunya ko?" Ahmad ya kalle ta shi ma cikin dariya ya ce, "Kai mami, me kuma nayi?" Shi ma Yaya Aliyu dariyar yayi. Ummi kuwa murmushi ta yi ba tare ta ce komai ba. Ahmad ne a ɗakin da aka canja wa Minal na musamman. Zaune yake akan kujera tare da kallon Minal ɗin yana jefa mata wani lallausan kallo. Minal wacce ke kwance ita ma murmushin take sakar masa. Shiru ne ya ratsa ɗakin yayin da suke musayar kallo a tsakaninsu. Ahmad ne ya katse musu shirin da cewa, "Minal, ina matuƙar farin ciki a yau saboda wannan operation ɗin da aka yi an samu nasara.
Sannan kuma kin samu baby boy. Abin da ya ƙara ni farin ciki shine bebin yayi kama da ke sosai. Tsarki ya tabbata ga sarki Allah. Na gode wa Allah da ya yi min wannan kyautar. Minal, ki faɗa min dukkan abin da kike so. Matuƙar bai fi ƙarfi na ba zan miki shi. Duk da na san ba zan iya biyan ki abin da kika bani ba. Minal, na gode sosai. Allah ya saka miki da alkhairi, ya yi miki albarka. Cike da jin daɗin addu'ar da Ahmad ya yi mata ta ce, ya Ahmad, bana buƙatar komai daga gare ka. Abin da na fi buƙata shine ka ci gaba da so na ko a wani hali. Sannan ka ci gaba da yi min addu'a akan Allah ya ƙara min lafiya. Idan ka yi min wannan ma ya ishe ni. Murmushi Ahmad yayi ya ce, kar ki damu in dai wannan ne. Minal, zan ci gaba da yi miki so ne ke da bebin mu har ƙarshen numfashi na. Kowane irin hali zan kasance Minal, ba zan taɓa mantawa da san ki ba, domin san da nake miki ya riga da yayi min tsoro a cikin zuciyata wanda ba zai iya warkewa ba ko kuma ya cire. You are special in my heart. Minal, you are my life. Yalwata murmushinta ta yi ta ce, thank you ya Ahmad, ka gama yi min komai da ka bani soyayyarka wacce na fi buƙata a kowane lokaci. Ya Ahmad, zan ci gaba da son ka har ƙarshen numfashina. Limshe idonsa Ahmad ya yi kafin ya buɗe ya kanne mata ido ɗaya ya ce, kai momin Junior, yanzu ni fa daddy ne, ya kamata a ajiye wannan sunan a gefe a canja min wani sunan. Ya ƙarasa maganar cikin wasa. Takaitacciyar dariya Minal ta yi ta ce, to wani suna kake so na dinga kiranka da shi? Ahmad ya ce, duk wanda kika ga yafi dacewa da ni ina so. Abu Muhammad, Minal ta faɗa kai tsaye. Ahmad ne ya ce, are you sure sunan ya miki? Gyaɗa masa kai Minal kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Cikin tsokana Ahmad ya ce, shikenan, tunda sunan ya yi miki ni ma ya yi min daɗi. Ke kuma kin zama Ummu Muhammad ko? Kan Minal ta bashi amsa ne bebin da ke kwance kusa da ita ya fara kuka. Da sauri Ahmad ya ƙarasa ya ɗauki bebin yana jijjiga shi. Ahmad ne ya miƙa wa Minal bebin yana cewa, kin kuwa ɗauki bebin nan Minal? Kallon bebin ta yi wanda Ahmad ɗin ke miƙa mata shi, yayin da ta maida kallonta ga Ahmad ta ce, yaya ka lallashe shi kawai, ba ni da ƙwarin da zan iya ɗaukar sa. Ya ce, sorry my dear, insha Allahu za ki samu sauƙi. Akwai abin da yake miki ciwo ne? Girgiza masa kai ta yi kafin ta ce, kawai gurin da aka yi min ne yake ɗan min zafi wani lokacin. Ya ce, insha Allah shi ma zai daina. Haka Ahmad ya dinga lallashin bebin har ya koma bacci kafin ya kwantar da shi a kusa da Minal ɗin. Yau ya kasance kwanaki 3 kenan da yi wa Minal operation, yayin da Minal ke ƙara samun sauƙi. A waɗannan kwanakin mutane da dama daga ɓangaren Minal da kuma ɓangaren Ahmad sun zo yi wa Minal murnar bebin da suka samu. Ko da Mina ta zo asibitin ta sa Minal ta yi da tsokana akan ta yi wa Ahmad wayo, bebin da ita yake kama. Murmushi Minal ta yi a lokacin ta ce, haka dai kowa yake cewa, amma ni ban ga kamar da muka yi ba. Dariya Mina ta yi ta ce, za ma ki gani ne, duk wanda ya kalli bebi ya kalle ki ba sai ya ɓata baki wajen faɗar kamar da kuke yi ba. Mina ta jima a asibitin kafin ta tafi. Kasancewar aikin da aka yi wa Minal sealing operation ne wanda baya ɗaukar lokaci mutum ya samu sauƙi, ba kamar sauran operation ɗin da ake yi wa mutane ba wanda zai ɗauki tsawon lokaci ba tare da mutum ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. A cikin wannan kwanakin sai ya kasance ko da yaushe Ahmad na tare da Minal tare da bebin su. Ita kanta Minal ɗin tana mamakin yadda Ahmad ke nuna wasu irin kulawa ta musamman da nuna musu tsantsar so ita da bebinta. Abubuwan da yake siyowa yana kawowa asibitin kamar bai san ciwon kuɗi ba. A kwana na 5 ne da yi wa Minal aiki, likitoci suka fara tunanin sallamar ta ganin ta samu sauƙi. Sai dai hakan bai samu ba. Kasancewar a ranar ciwon zuciyar Minal ɗin ya tashi wanda ya ɗaga hankalin likitoci. Ahmad wanda ya fi kowa shiga tashin hankali rasa abin da yake masa daɗi yayi. Ko da bebin ke kuka rasa wanda zai lallashe shi aka yi saboda yanda hankalin kowa ya tashi. Jauhar ce ta karɓe shi kasancewar ranar ta zo asibiti wanda ita ma ta tarar da halin da Minal ɗin ke ciki. Madara ta karɓa a hannun su Ummi ta haɗa masa ta bashi kafin ta ɗaura shi akan kafaɗarta tana jijjiga shi. Shiru Jiniyo yayi kafin ya ci gaba da kuka wanda ya rikitar da Jauhar ɗin. Da ta rasa abin da za ta yi wa bebin sai kawai ta fara zubar hawaye saboda tausayin bebin da kuma halin da Minal ɗin take ciki na wani hali wanda likitoci suna ciki suna iya ƙoƙarin sa a kanta. Ahmad kuwa duk yanda kukan Jiniyo ɗin ke masa zafi a ƙirji baya jin zai iya karɓar sa saboda a yanzu hankalinsa ya fi karkata ne akan halin da Minal ɗin take ciki. Idan Ahmad kuwa canja launi yayi wanda ke nuni da zallar tashin hankalin da yake ciki. Lallashin bebin da Jauhar ke yi ne yasa bebin yayi bacci. Hakan yasa mami ta ɗauko shawal ta bawa Jauhar ta goya shi. Likitan da ke duba Minal ya fi minti 20 akan Minal ɗin kafin suka fito. Ahmad ne yayi saurin tarar likitan da cewa, "Doctor, ya jikin matata?" Ganin yadda Ahmad ɗin yake a ruɗe yasa doctor ɗin ya dafa shi kafin ya sakar masa murmushi ya ce, "Matarka tana jin sauƙi, amma ba za ku iya ganin ta ba a yanzu sai nan da awa 1 saboda tana buƙatar nutsuwa, sannan kuma na mata allura wacce ta sa ta bacci."
Godiya Ahmad ya yi wa doctor, ba dan Ahmad ya so ba ya bar gurin, saboda ya kosa ya ga halin da Minal ɗin take ciki a yanzu. Lokacin da aka ɗiba na yi, Ahmad ya je ya tambayi doctor akan ko za su iya zuwa su duba Minal ɗin. Doctor ya ce babu matsala. Da murna Ahmad ya koma ya sanar da su Ummi akan abin da likita ya ce. Bai jira jin cewar su ba, ya riga su yin gaba saboda yadda ya kosa ya ga Minal. Yana shiga ya same ta ta jingina da gado yayin da ta limshe idonta. Bude ƙofar da Ahmad ya yi ne ya sa Minal ɗin ta buɗe idonta tana kallon sa. Da sauri Ahmad ya ƙarasa kusa da Minal ya yi hugging ɗinta tare da sumbatar ta a goshi. Murmushin ƙarfin hali Minal ta yi masa kafin ta riƙo hannuwansa. Shigowar su Mami ne ya sa Ahmad ya gyara zamansa ba tare da ya cire hannunsa daga hannun Minal ba. Minal wacce kunya ta kama ta ya sa ta gyara zamanta tare da ƙoƙarin janye hannunta. Murmushi kawai Ahmad ya yi ya sakar mata hannun saboda fahimtar dalilinta na janye hannuwanta. Su Ummi ne da Mami da Yaya Aliyu suka ƙaraso suna mata ya jiki. Minal kuwa duk da har yanzu tana ɗan jin ciwon da take ji, daurewa kawai take yi. Hakan yasa ta amsa musu da cewa da sauƙi saboda ta kwantar musu da hankalinsu. Bin kowa ta yi da kallo bata ga baby ba, wanda hakan yasa ta mai da kallonta ga Ahmad. Ahmad kuwa wanda ya riga ya gama fahimtar hakan yasa ya fara yi mata magana a hankali yanda mutane ba za su ji ba, ya ce, "Kina neman baby ne ko?" Kallonsa ta yi kafin ta kauda fuskarta ba tare da ta yi magana ba. Limshe idonta ta yi saboda yadda har yanzu take jin jikinta bai koma mata normal ba. Sallamar da Jauhar ta yi ne tare da kukan bebin da Minal ta ji yasa ta yi saurin buɗe idanuwanta. A hankali Jauhar ta ƙaraso gurin Minal cikin tafiyarta ta nutsuwa. Sako da bebin ta yi a hannunta ta rungume shi tana jijjiga shi a hankali kafin ta mai da hankalinta gurin Minal. Lallausan murmushi Minal ta sakar wa Jauhar ɗin yayin da Jauhar ɗin ta mai da martanin murmushin da ta yi mata. Ahmad ne ya miƙa wa Jauhar hannu alamar ta miƙa masa yaron ba tare da ya yi mata magana ba. Miƙa masa bebin ta yi yayin da gurin karɓar bebin hannunsu ya haɗu. Ta yi saurin janye hannunta daga na yaya Ahmad. Shi kuwa taɓe bakinsa ya yi. Cike da tausayawa Jauhar ta yi wa Minal ya jiki yayin da Minal ta amsa mata cikin fara'a. "Sanda ƙoƙari Jauhar, an barki da bebi ko?" Murmushi kawai Jauhar ta yi kafin ta koma kusa da su Mami ta zauna. Ahmad ne ya kalli Minal cikin tausayawa ya ce, "Sannu Ummu Muhammad, yanzu ya jikin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah, da sauƙi." Ya ce, "Ina miki fatan samun lafiya." Ta ce, "Na gode." Kukan da bebin ya fara ne ya sa ta yi sauran kallonsa. Ganin sun haɗa ido da Ahmad ne ya sa ta yi sauran kau da fuskarta. Ahmad kuwa mamakin Minal ne ya kama shi ganin yadda take nuna alkunya akan yaron da ta haifa. Ɗora mata bebin yayi akan cinyarta ba tare da yayi magana ba. Minal kuwa kamar wacce ke jira a miƙa mata yaron ta yi saurin rungume shi tare da rintse idanuwanta. "Feed him, Minal, the baby is hungry," Ahmad ya faɗa a hankali. Kallon Ahmad ɗin ta yi kafin ta mai da kallonta ga bebin. Shirin da Minal ta yi masa ne ya san ba ta da niyyar aikata abin da ya ce mata. Tamke fuskarsa ya yi kamar ba shi ne yanzu ya gama sakarwa Minal lallausan murmushi ba. Ganin yadda ya tamke fuskarsa ne ya sa Minal ɗin yin murmushi don ta san dalilin da ya sa ya ɗaure fuska. "Ummi, ki yi wa Minal magana, bata ba wa baby abinci ba, kuma yunwa yake ji," Ahmad ya faɗa cike da cewa. Mami ce ta yi saurin karɓar magana da cewa, "Haba Ahmad, baka ganin ba ta da lafiya ne? Ka bari a haɗa masa madara mana a bashi ya sha." Ummi kuwa murmushi ta yi ta ce, "A'a Hajiya, ba a yi haka ba." Daurewa Minal ɗin za ta yi ta bashi nono ya sha tunda ta samu sauƙi. Ahmad kuwa shiru yayi bai ce komai ba, ganin Ummi tana yi wa Minal ɗin magana. "Minal, ba shi abincin sa kin ji? Kin ga bebin yana jin yunwa," Ummi ta faɗa cikin lallashi. A hankali Minal ta ɗaga rigarta ta fara bashi nono. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta miƙa wa Ahmad shi. Da fara'a Ahmad ya yi saurin karɓar bebin yayin da ya kanne wa Minal ido. Wata nurse ce ta shigo ta yi wa Ahmad magana akan su fita waje a bar Minal ta huta. Kusa da Minal ɗin Ahmad ya kwantar da bebin kafin ya yi wa Minal magana a hankali ya fita. So Mima tashi suka yi suka fita daga ɗakin. Jauhar ce ta miƙe da niyyar fita daga ɗakin. Minal ta kira sunanta a hankali. Juyowa Jauhar ta yi da kallon Minal ɗin. Ƙarasawa ta yi kusa da Minal ɗin cikin sanyin murya ta ce, "Gani Anti Minal." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Zauna Jauhar, magana nake son mi." Kusa da Minal ɗin Jauhar ta zauna yayin da ta mai daga baki ɗaya hankalinta tana jiran abin da za ta faɗa mata. "Jauhar," Minal ta kira sunanta a hankali. Amsa mata ta yi a ladabce. Shiru Minal ta yi kamar ba za ta yi magana ba kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Jauhar, ina neman wata alfarma a gurinki, za ki iya yi min?" Minal ta watsa wa Jauhar tambaya. Cike da mamaki Jauhar ta ce, "Alfarma kuma Anti Minal, wace alfarma zaki nema a gurina wanda ba zan iya yi miki ita ba?" Murmushi ne ya subuce a fuskar Minal wanda har kumatunta sai da ya lotsa. "Good, haka nake son ji my sister." Minal ce ta ci gaba da cewa, "Jauhar, alfarmar da nake son na roƙa a wajenki ba wata mai wahala ba ce, kuma ina tabbatar miki da cewa za ki iya yi min ita. Minal, yanzu a ce a misali idan bana raye, za ki iya riƙe min Junior?"
Da sauri Jauhar ta kalli Minal jin irin tambayar da ta yi mata, wanda ya sa ta kasa bata amsar tambayar da ta yi mata. Binta da kallo Minal ta yi kafin ta ɗaura da cewa, "Jauhar, I'm waiting for your answer." Da ƙyar Jauhar ta iya ɗaga kanta ba tare da ta yi magana ba. "Jauhar, ina so ko bayan raina ki riƙe min Junior a matsayin ɗanki. Na san za ki ba shi kulawa da kuma tarbiyya wanda Musulunci ya tanada." A yanzu Jauhar ta daina mamakin maganganun Minal, sai ma tsoro da kalamanta suke saka ta. Hawaye ne ya cika mata ido yayin da cikin sanyin murya Jauhar ta ce, "Anti Minal, me yasa kike irin wannan maganar wanda ban san me suke nufi ba? Anti, ta yaya zan riƙe Junior? Ke ce yafi dacewa ki riƙe shi a matsayin ki na mahaifiyarsa. Ko da kin bani Junior, na san ya Ahmad ba zai yarda ba. Please Anti Minal, ki daina irin waɗannan maganganun. Suna sanya ni cikin firgici da tsoro." Jauhar ta ƙarasa maganar cikin rawar murya. Takaitaccen murmushi Minal ta yi ta ce, "Relax Jauhar, kar ki manta wannan maganar muna assuming ne, ba wai ya kasance ba ne. Na san kuma dole wata rana zai kasance bana a duniyar. Abin da nake nufi da ki riƙe min Junior shine ya kasance idan bana raye, dan Allah ki auri ya Ahmad." Da sauri Jauhar ta miƙe tana yi wa Minal kallon ko tana cikin hayyacinta take irin waɗannan maganganun wanda ba su da fa'ida. Ganin irin kallon da Jauhar take mata ne yasa Minal ta gyaɗa kanta kafin ta ɗaura da cewa, "Yes Jauhar, abin da kika ji na faɗa miki haka nake nufi. Ina son ki auri Ahmad." "No Minal, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Anti Minal, me yasa zaki dinga irin waɗannan maganganun da suke nuni da ba a hayyacin ki kike ba? Me zai sa ki dinga haɗa ni da ya Ahmad kina numfashi a duniya? In dai zan iya yin haka, to tabbas zan iya auren mijin wacce muka fito ciki ɗaya. Na ɗauke ki ne tamkar wacce muke ciki ɗaya. Me zai sa ni aure ya Ahmad? Ko bayan ranki Anti Minal, ba zan iya auren sa ba. Me yasa zaki dinga haɗa ni da wanda soyayyar ki ta ga mai masa kane kane a cikin zuciyarsa? Anti Minal, me yasa zaki haɗa ni da wanda in ya rasa ki rayuwarsa za ta iya shiga garari? Ina roƙon ki da Allah akan kar ki ƙara yi min irin wannan maganar. Haba Minal, please Minal, stop it." Jauhar ta ƙara she maganar cikin fashewa da kuka. "Ina son ki aure shi ne Jauhar, saboda na ɗauke ki ne a matsayin ƙanwata ta jini. Jauhar, ina da tabbaci a kanki, ke mai iya riƙe min Junior da Ahmad ne. Ina son ki aure yaya Ahmad ne saboda ke zaki iya zama madadina. Za ki yi ƙoƙarin cire masa damuwar rashina da zai yi, sannan kuma za ki iya sanya shi cikin farin ciki." "Ba zan iya ba anti," Jauhar ta faɗa cikin kuka. Kuka Jauhar take yi babu ji babu gani, wanda shashshekar kukanta ne kaɗai ke tashi a cikin ɗakin. Minal ita ma a lokacin hawaye ne ta ji ya zubo mata. Da sauri ta sa hannunta ta goge fuskarta kafin ta saki murmushin ƙarfin hali ta ce, "Jauhar, akan wannan maganar ne kike irin wannan kukan? Ashe ba zan iya roƙon alfarma a gurin ki ba kenan Jauhar? Na yi zaton idan na faɗa miki za ki amshi magana ta da hannu bibbiyu, sai gashi kina ƙoƙarin ki bani kunya." Cikin shashshekar kuka Jauhar ta ce, "Kowace alfarma ki nema a gurina zan yi miki Anti Minal, amma ban da wannan. Matsayin da kike da shi a cikin zuciyata na daban ne. I'm sorry to say, wannan alfarmar ce kaɗai ba zan iya yi miki ita ba. Ni ma ina roƙon ki Anti Minal, dan girman Allah ki daina yi min wannan maganar." Hannun Jauhar ta riƙe yayin da Minal ta sassauta murya ta ce, "Please Jauhar, ki yi min alƙawarin zaki cika min burina." Hannunta Jauhar ta cire daga hannun Minal kafin cikin kuka ta ce, "I can't promise you Aunty Minal, ba zan iya ba ne." Jauhar na gama faɗan haka ta yi saurin goge hawayen fuskarta ta fara tafiya ba tare da ta yi wa Minal magana ba. Ta kusa barin ɗakin ne ta juyo ta kalli Minal ta ce, "I'm sorry Aunty Minal idan kalamai na sun ɓata miki rai. Na tafi gida Aunty, Allah ya ƙara sauƙi." Murmushi Minal ta yi kafin ta ce, "Thank you my sister, ni baki ɓata min rai ba. Idan ma kin ɓata min na yafe miki. Ina fatan ke ma ki yafe min saboda damuwar da na sanya ki a ciki." Jauhar ta ce, "Ni baki ɓata min rai ba, na san akwai dalilin ki na yi min irin wannan maganar, amma na yafe miki. Za mu kasance a tare har ƙarshen rayuwarmu." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Babu abin da zai raba mu Jauhar sai dai mutuwa. Ki gaida mutan gida kin ji?" Ita ma Jauhar ɗin murmushi ta yi ta ce, "Za su ji insha Allah." Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin. Minal ce kwance a kan gado tana kallon silin ɗin ɗakin wanda ke nuni da tunani take yi. Ko da aka buɗe ƙofar bai sa Minal dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi ba. Ahmad ne ya shigo ɗakin ya tura ƙofar kafin ya jingina da ƙofar. Kallon Minal kawai yake yi tare da tunanin wani irin tunani ta tafi da har yanzu bata ɗago kanta ba bare ta san wanda ya shigo ɗakin. Cikin takun nutsuwa Ahmad ya fara tako har ya isa gaban gadon Minal ɗin. "Minal," Ahmad ya kira sunanta. Ko motsi Minal bata yi ba bare ya sa ran za ta amsa masa. Hakan ya sa ya fahimci cewa bata ji kiran sunanta da yayi ba. Hannu ya sa a hankali ya girgiza ta tare da ƙara kiran sunanta. Da sauri Minal ta ɗago saboda tsoratar da ta yi. Ganin Ahmad ne ya sa ta yi saurin tashi tare da sakar masa murmushin yaƙi. Kallonta kawai Ahmad yake yi saboda ya fahimci akwai abin da yake damunta. Kallon da ta ga yana mata ne ya sa ta yi saurin cewa, "Abu Muhammad, yaushe ka shigo ne?" Taɓe baki yayi ya ce, "Tunda kika faɗa cikin duniyar tunani na shigo."
Murmushi kawai Minal ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ahmad ya ce, "Minal, tunanin me kike yi ne har na shigo na yi miki magana baki ji ni ba sai da na taɓa ki?" "Babu komai," ta faɗa a taƙaice. Abin da Ahmad ya faɗa kenan. Ganin Ahmad bai yarda da abin da ta faɗa masa ba yasa ta yi saurin cewa, "Abu Muhammad, yaushe za a sallame ni ne? Na gaji da zaman asibitin nan." Sai a lokacin da ya sake murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri Minal, na san kin yi ƙoƙari. Zaman asibiti babu daɗi, amma wannan ya zama dole. Ina ganin ai na fi ki ƙosawa akan a sallame ki saboda na yi missing ɗinki sosai. Sai dai duk yanda na yi missing ɗinki, lafiyar ki ya fiye min komai." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Kai Abu Muhammad, ka manta jego nake yi?" Dariya yayi ya ce, "To ai ba wani abu na ce miki ba, kawai dai ko kin koma zan ɗan rage zafi ne, ko ya kika gani?" Ya ƙarasa maganar yana kanne mata ido. Ita ma ganin abin da yayi sai ya sa ta dariya. Kallon kallo suka fara yi wa juna kafin Ahmad ya matsa kusa da ita ya fara bata hot kiss ta ko ina. Ganin Ahmad ɗin na neman wuce gona da iri ya sa Minal saurin matsawa tare da limshe idonta kafin ta buɗe. Ahmad shi ma mai da numfashinsa ya fara yi, haɗa ido suka yi da Minal ɗin, ya watsa mata hararar wasa kafin ya yi kwafa ya ce, "Lokacin ki ne yanzu madam, lokaci na yana nan zuwa." Dariya Minal ta fara yi a hankali wanda har sai da kumatunta ya lotsa. Kallonta kawai yake yi saboda yanda dariyar take ƙara tafiya da zuciyarsa. Kallon da ta ga yana yi ne yasa ta tsagaita da dariyar ta juyar da ita zuwa murmushi. Murmushi mai ƙayatarwa Ahmad ya yi kafin ya ɗaura da cewa, "I love you so much, Minal." Ƙara yalwata murmushinta Minal ta yi ta ce, "I love you too, my husband." Shiru ne ya ratsa ɗakin kafin Minal ta katse shirin da kiran sunansa. Ahmad ne ya amsa mata da cewa, "Yes, my princess. Ina son mu yi wata magana ne," Minal ta faɗa kai tsaye. Da murmushi a fuskarsa Ahmad ya ce, "Ina sauraron ki." Shiru Minal ta yi ta sunkuyar da kai kamar ba za ta ce komai ba kafin ta ɗago ta kalli Ahmad ɗin. Hawayen da ya gani a fuskar ta ne shi ya bashi mamaki da kuma tunanin abin da ya sa ta hawaye a lokacin. Hakan ya sa ya ce, "Zubar da hawaye kuma Minal, me ya faru?" Goge hawayenta ta yi kafin ta riƙo hannuwansa ta ce, "Abu Muhammad, dukkan yabo ya tabbata ga Subhanahu wa Ta'ala mai tafiyar da al'amuran bawansa ba tare da yayi shawara da shi ba. Sanda nake yarinya har zuwa girma na ban taɓa sanin kai zaka kasance mijina ba. Kai ma na san hakan ne ya kasance a gare ka, sai gashi Allah ya zartar da hukuncinsa a gare mu ta hanyar haɗa mu aure, ya kuma azurta mu da kyautar ɗa wanda ba kowa yake wa irin wannan kyautar ba. Bayan auren mu da wani lokaci, fata na bai wuce soyayyar ka da na jarabtu da shi ba, wanda a koda yaushe fata na Allah ya cika min burina ta hanyar sanya maka soyayya ta a cikin zuciyarka, ko da rabin san da nake maka ne. Da farko na fara cire rai da samun soyayyarka saboda yanda na ga lokaci na tafiya ba tare da ka nuna min ko da alamar kana so na ba, bare in saka ran zaka faɗa min kana so na. Shi ma nan Allah ya nuna min ikonsa na cewa shine yake tafiyar da rayuwar mutum, wanda a rana ɗaya sai gashi ka faɗa min irin san da kake min, wanda ban taɓa tsammanin zaka yi min irinsa ba. A lokacin da ka faɗa min kana so na, ban san wani irin farin ciki na kasance a ciki ba, amma na san ba kowa ba ne ya tafiyar da al'amuran mu face Ubangijinmu. Ya Ahmad, ko da baka jima da faɗa min kana so na ba, hakan ya wadatar da ni na soyayyar da kake nuna min a yanzu. A yau na ƙara gode wa Allah da ya cika min burina na samun soyayyar ka fiye da yadda ban yi tsammani daga gare ka ba. Ya Ahmad, ko a yau na rasu ba ni da sauran wata matsala tunda ya cika min burina. Ina kuma saka ran cewa insha Allahu zan cika da imani. Ya Ahmad, ka san me yasa Allah yake cika min burina?" Minal ta ƙarasa magana da tambaya. Girgiza mata kai yayi ba tare da yayi magana ba. Murmushi Minal ta yi kafin ta ɗaura da cewa, "Haƙuri da addu'a su ne tsani na na samun biyan buƙatata a gurin Ubangijina. Abu Muhammad, haƙuri shine mabuɗi na samun nasara a rayuwar mutum. Yau gashi ina cin ribar haƙuri. Haƙiƙa ina matuƙar alfahari da hakan." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.